Ta ina za a ce wai dan sahabbai ko tabi'ai ba su abu ba, idan a aikata ya zama haramun? Kaga wannan babu hankali a ciki. To kuma wato kuskure ne, kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ba su lada. Amma Imamu Shafi'i da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar wacce ta sabawa fahimtar malamai. Wannan su ne suka bodare suka ce dukkanin abin da salaf ba su yi shi ba, to sunansa wannan bid'a, kuma bid'a batacciya. Suka saba wa dukkanin, suka ƙaryata dukkanin su Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi, Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, duka aka ƙaryata su. Babu wata bid'a mai kyau, babu wani abin da za a yi in dai salaf ba su yi shi ba, to sunansa bid'a dalal. Shine zaka ji an ce an masu maulidi yan bid'a ne, ko in ana zikiri a ce bid'a ne, in ana kaza a ce bid'a, komin kyan abu. Ibn Rajab yana faɗa, yana cewa maulidi akan harshe bid'a ne tunda salaf ba su yi shi ba, amma ba za a ce yana da kyau ko ba shi da kyau ba, ba za a ce bata ba ne ko shiriya, sai a duba me ake yi a ciki. Idan mutane sun yi taron maulidi, suna karatun Qur'ani, suna karanta da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna koya wa mutane ƙaunar manzon Allah, suna fitar da mu'jizojinsa, dukkanin wannan abu abu ne mai kyau wanda yake sunna, kuma abu ne wanda yake sunna, sun sunnanta abu ne mai kyau, yana cikin man sanna fil islam sunnatan hasana, suna da lada. Idan kuma suka taru aka haɗa maza da mata, ana barna, ana gulubi, ana lalata, wannan laifi yana nan a cikin aikin da suka yi. An gane? Saboda haka cewar sahabbai ba su yi maulidi ba bai sa ya zama bid'a ɓatacciya ba. Abin da ake yi a wurin shi ake duba. Idan abin da ake yi, karatun Qur'ani, karantar da hadisi, karantar da sira, abubuwa ne wanda suke suna da asali a cikin shari'a, babu yadda za a yi wani ya zo ya ce ya soki wani abin, ko ya ce ya kore, ko ya ce ya haramta shi. An gane? So haka ko Ibn Taymiyyah da ya magana ya ce a masu bikin maulidi suna da lada saboda san manzon Allah sallallahu alaihi suke yi na ƙaunarsa, kuma suna da zunubi saboda sun yi bid'a. To suna da ladan nan mun karɓa, suna zunubi ba mu yadda ba, saboda ka ce suna da zunubi saboda kai a wajenka, a fahimtarka Ibn Taymiyyah, wannan shine bid'a, saboda bai halatta ai wani abu ba wanda salaf ba su ba. Kuma ba sai da kuka ɗauko wannan ba. Babu inda a musulunci aka ce idan an yi shiru akan abu ya zama haramun, ko kuma idan ba a aikata abu ba ya zama haramun. Ko Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da Allah bai magana a kai ba afun ne. A cikin hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal, wa ma harrama fa huwa haram, wa ma sakata anhu fa huwa afwun, iqbalu min Allah afiyatah, fa inna Allah lam yakun liyansa shay'an. Ya karanta fadar Ubangiji: wa ma kana rabbuka nasiya. Abinda Allah ya halarta a cikin littafinsa halal ne, abin da Allah ya haramta a cikin littafinsa haramun ne. Abinda Allah ya yi shiru a kai bai ce komai ba, to wannan afu ne, sauƙi ne. Mu riƙi sauƙi nan daga wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah bai manta komai ba. Akwai su ga suna cin Daraqutni: inna Allaha farad fara'id fala tudayyi'uha wa hadda hudud fala ta'taduha, wa ya ce wa taraka ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama gare mu, ba dan ya manta ba, ai ce kada a ji ana bincike a kansu.